Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri mai albarka, Azumin Ku Lafiyar Ku, daga Africa TV 3 daga garin Khartoum, ƙasar Sudan, a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, rana ta 26, muna muku barka da zuwa. Kamar yadda na yake bayani, azumi ya gangaro, ya taho tafiya. Saboda haka mutane sai a jajirce, a ɗaura ɗamara, saboda yanzu ne lokacin da aka zo watakila an zo girbi, an zo kwasan lada mai ɗimbin yawa. To kada mu zaki rashin lafiya ya zo ya hana mu samun wannan garaɓasa da take daidai wannan lokaci. So muna tunatarwa akan ƙa'idojin da ya kamata a bi a zauna lafiya. Mun ɗauko ƙa'ida ta masu ciwon suga. Menene ciwon suga? Mun yi maganarsa. Mutum baya iya sarrafa nau'in abinci glucose ya mishi tasiri a jini. Saboda haka idan mutum ya zama wannan shine matsalarsa, ya zama na cewa yana shan magani, to sai ya tafi gurin likita, a je a bincika, a bincika jikinsa, a tabbatar ba shi da wata matsala wacce za ta iya fitowa. Saboda shi azumi wani lokacin idan aka je, kamar yadda nace, mutum ya shiga tafiya da kwatatan na mota, ko ya tafi da mota tana danja, ana fara tafiya za a shiga rigima. To idan akwai wata matsala wacce tana nan tana neman leƙowa boda boda tana abin nan, to ana fara azumi sai ta fito, shikenan sai kuma mutum ya gagara. So dole idan mutum yana da ciwon siga, azumi na karewa, sai a je a bincike shi, a duba siga din, a duba duk waɗansu abubuwa da su iya faruwa, misali kodarsa, a duba watakila zuciyarsa, a duba duk wani abu, kitse ne da sauransu. Idan akwai inda za a ba shawara, sai a ba shawara. Idan babu inda za a ba shawara, sai a ce mishi to yanzu azumi ya zo, yawan abincin da ake ci ya ragu watakila, ko kuma an rage shi. To abin da ya kamata a yi shine yawan magani da ake sha na ciwon siga dole shi ma za a rage. Ba zai yiwu a ce an sha maganin da ake sha kamin azumi ba, saboda da kamin azumi ana cin abinci ne ba kai ba gindi. Yanzu azumi ya zo, akwai tsari da ka'ida na cin abinci. Sannan kuma abincin nan ba kowanne ne ma ake ci wanda zai sa sigan ya hauye sama cancan ba. Saboda haka dole a rage abincin. Kuma sannan muka ce ana buƙatar abincin nan ya zama na an ci, watakila an sha magani da magarba, ana shan ruwa, an yi iftar, sai a sha maganin ciwon suga. Sannan idan a sha sau biyu ne, idan aka tafi tarawi ko aka dawo tarawi a ci abinci, sai a ƙara shan magani. Sallar asuba in an tashi sahur, ba dole ne mutane su sha magani ba, saboda muna gudun kar a zo a samu matsala in an sha magani da asubahi, ya zama magani ya zo ya yi tasiri 12 rana, mutum ya zo ya fara samun matsala, siga ya yi ƙasa, sannan kuma gashi ana azumi, sai dai ko a karya azumi ko kuma watakila a galabaita, galabaita watakila wadda ba ta da iyaka. To wannan ya kamata a yi wannan idan akwai ciwon suga. To sannan sai muka yi maganar waɗanda suke da ciwon suga da matsaloli. Akwai misali wanda yana da ciwon suga sannan ƙodarsa ta taɓu. Idan ƙoda ta taɓu, kamar yadda muka ce, shi control ɗin siga ɗinsa zai zama ya gyaru da kansa ma. To saboda haka idan kuma aka ce ana shan magani, sai zama na magani yana tura shi yana shiga matsala kenan. To saboda haka shi ma wannan ya kamata likitoci su bincika, a yi hattara. Sannan kuma na yi bayani cewa ba kowane ne zai je maka test ya baka shawara ba in kana da ciwon siga. Kamar yadda muka saba, mun saba da irin su kafi likita, a je gidan biki sai a zauna a ba mutum shawara, kaza ya kamata ka yi, ai kaza ya kamata ka yi, wane ma ya yi kaza, shi ma ya sha. A'a, duk ciwon da kake da shi ka je ka samu likita ya tantance, ya bincika, ya baka shawara. To ni ina ganin watakila abin da ya kamata a yi kenan in za a bin nan. To idan aka gama wannan, to sai kuma muka nuna alamun menene alamun cewa maganin siga ya yi yawa a jikin ɗan adam. Idan mutum yana da maganin siga wanda ya yawa a jikin ɗan adam, misali ya sha magani ya saukan da siga ta yi ƙasa, to zai samu abin da ake ce mishi hypoglycemia, wato glucose ya yi ƙasa kenan. Zai kawo mishi matsala ta ciwon kai, zai kawo matsala ta bugun zuciya, za kawo matsala ta watakila rawar jiki da gumi da sauransu. To idan wannan abin ya faru, daman a ka'idar likita shine mutum ya nemi glucose ko ya nemi lemu, kwalban lemu na Coca Cola ko Fanta ko dai wani abu mai zaki, ko ya ɗebi siga ba kawai ya hambuɗa. To idan ya zama an yi haka ana gudu, idan aka ya zama an yi haka, to mutum sai ba zai yanke ma kanshi hukunci, saboda idan aka bari zai iya zama ya kawo dameji a ƙwaƙwalwa wanda har azumi ya wuce watakila ba za a samu wani maslaha ba. So ya kamata mutane su hattara da alamu na watakila siga ya yi ƙasa a jini. To masu kallon mu, a nan za mu bar wannan bayani haka, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗora. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.